Ba za ku iya ganin su ba, amma su suna ganin ku. Suna cin ragowar abincinku a cikin gidanku. Suna da ikon yin tafiya a kan rufi lokacin da kuke barci. Su ne wata al'umma mai tsoratarwa, waɗanda aka halicce su daga wuta. Sun taɓa samun mulki a kan ƙasa da sammai, amma lokacin da suka yi tawaye, sai aka hukunta su. Wasu ƙalilan daga cikinsu sun yi imani, musulunta, yayin da yawancinsu suka zama maƙiya ga mutane da kuma ga Allah. Motsi da halaye: da zarar duhu ya yi ƙarfi, sai su bazu a faɗin duniya. Suna motsi musamman kusa da yara ƙanana, matasa, da mata a duk lokacin da suka so. Suna iya bayyana a matsayin maciji ko kare ko wani dabba daban a gaban ɗan adam. Daga cikinsu, akwai wani nau'i da ba za ka taɓa son haɗuwa da shi ba. Idan ya shiga jikin wani mutum, akwai hanya ɗaya tak da za a iya samun 'yanci daga gare shi. Shin aljanu a zahiri ƙarfi ne kawai, energy, kuma me kimiyya ke faɗa game da hakan? A cikin wannan magana, za ku shiga cikin duniya mai tsoratarwa ta aljanu. Asalin halittarsu da hukunci. Shaiɗan da mabiyansa na aljanu suna ganin ku ta inda ba ku ganin su. Kuma Mahaliccinmu ya sanar da mu asalin aljanu a cikin littafi mai tsarki, kuma mun halicci aljanu daga wani harshen wuta mai tsarkin gaske. Malaman Musulunci sun fassara wannan da cewa, ƙarshen harshen wuta, wato mafi tsaftar sashi da kuma mafi laushin sashi na wuta. Ga sanarwa game da abokiyar arziki, tasha, godiya ga Allah, Subhanahu wa ta'ala. Mun cimma masu biye 100,000, 100,000 subscribers. Yawancinku suna tambaya ta yadda na fara da kuma yadda nake shirya irin wannan nau'in abun ciki, content. Saboda haka, na yanke shawarar in raba muku dukkan ƙwarewata a cikin wani cikakken horo, course, ga sababbin masu farawa. Horona an tsara shi ne musamman ga waɗanda ke son koyon komai mataki-mataki. Tun daga tunanin farko har zuwa ribar farko, da ikon Allah. Ga wanda ke son fara tafiyarsa ta yaɗa alheri, mahaɗin, link, yana cikin bayanin bidiyon. Akwai maganganu da yawa, hadisai, game da waɗannan halittu ɓoyayyu daga hankalinmu, amma suna nan a cikin duniya ɗaya da mu, a cikin sassa daban-daban, different dimensions. Manzon Allah, SAW, ya ce game da aljanu, kada ku fita da daddare, kuma kada ku bar yaranku su fita, domin shaiɗanu suna yaɗuwa a lokacin. Kamar yadda wannan hadisi ya bayyana, muna zaune tare da aljanu a wannan duniya, duk da cewa muna cikin masarori daban-daban, har yanzu suna da ikon cutar da mu, musamman mutanen da suke da raunin kariya ta ruhi. Halitta da zamani. Imam Muslim ya ruwaito daga Aisha, Allah ya yarda da ita, cewa Manzon Allah, SAW, ya ce, an halicci mala'iku daga haske, an halicci aljanu daga harshen wuta mai tsarkin gaske, kuma an halicci Adam daga abin da aka bayyana muku. Wannan hadisi ingantacce ya tabbatar mana da yanayin halittar aljanu ta wuta. An halicci aljanu kafin ɗan Adam da dogon lokaci, kuma su ne halittu na farko da aka sanya a duniya, bisa ga labarai. Aljanu sun mulki duniya kusan shekara 100,000. A tsawon wannan lokaci, sun gina al'ummu kuma yawansu ya ƙaru. Amma da lokaci ya shura, sai suka fara zubar da jini da yaɗa ɓarna. Tashin hankali, yaƙi, da lalacewa sun yaɗu a faɗin ƙasa. Sai Allah ya aiko mala'iku don hukunta su. Mala'iku sun halaka mafi yawan aljanun, yayin da aka kori ragowar zuwa tekuna, tsaunuka, da wurare marasa mutane. Tun daga wannan rana, an tilasta wa aljanu zama a cikin sashi ɓoyayye, hidden dimension, wanda idon ɗan adam ba zai iya gani ba.
Ayyukansu da rayuwarsu Allah ya ce a cikin Littafi Mai Tsarki, "Kuma ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mini." Wannan ya bayyana cewa, kamar mutane, aljanu suna da nauyin bauta. Akwai musulmai daga cikinsu da kuma kafirai. Ɗaya daga cikin siffofinsu masu ban sha'awa shine tsawon rayuwarsu. Yawancin aljanu suna rayuwa na ɗaruruwan shekaru, wasu ma har na dubban shekaru. Saboda wannan, suna ɗauke da ilimi mai yawa game da abubuwan da suka faru a baya. Amma saboda suna yin ƙarya sosai, ba za a iya amincewa da su ba. Siffofi da mazaunai. Wasu aljanu suna iya canza siffa. Ibn Taymiyyah ya ce, aljanu suna iya canza kamanni su zama mutane ko dabbobi kamar macizai ko kunama, har ma su bayyana a matsayin dawakai ko tsuntsaye. Ya kuma ambata cewa sau da yawa suna bayyana a matsayin baƙaƙen karnuka ko baƙaƙen kuliyoyi. An ce baƙar fata tana da mahimmanci saboda tana nuna ƙarfi da tsananin shaiɗanu, kuma tana da alaƙa da zafi da zalunci. Suna da mazaje da mata, suna yin aure kuma suna da iyali. Suna motsi da sauri fiye da mutane, duk da cewa za su iya kasancewa a wurare ɗaya tare da mutane. Sun fi son wuraren da babu kowa. Wasu suna zaune a cikin duhu, wasu a banɗaki, wasu a cikin wuta, wasu kuma a cikin ruwa. Abincinsu shine ƙasusuwa da kashin dabbobi. Kamar yadda aka halicci mutane daga laka, clay, amma ba su yi kama da laka ba, aljanu an halicce su daga wuta, amma ba su yi kama da wuta ba. Ikon motsi da karewa ba dukansu ba ne ke iya ƙaura daga duniyarsu zuwa duniyarmu, amma wasu nau'ukan suna iya. Wasu suna iya ɗaukar abubuwa daga wuri zuwa wani wuri. Wasu suna iya ɓoye abubuwa na ɗan gajeren lokaci. Lokacin da ake ajiye wani abu, yana da kyau a faɗi, "Bismillah," da sunan Allah, saboda sunan Allah kamar hatimi ne, seal. Idan aljanu suka ga wannan hatimin, ba za su iya ɗaukar abin ba. Rukunonin aljanu guda biyar. Imam Al-Qurtubi da wasu malaman sun raba aljanu zuwa rukuni biyar. Al-Ma'arid, mai tawaye. Waɗannan aljanu ne masu taurin kai, masu ƙarfi, da masu tawaye. Sunan yana nufin aljanu masu girma. An ce suna da alaƙa da ruwa da teku. Ana yawan ambaton su dangane da sihiri da tasiri mai ƙarfi a kan mutane. An san su a matsayin aljanu mafi wuya a sarrafa. Al-Ifrit, matsararren aljani, shi ne nau'i mafi ƙarfi, mafi haɗari, kuma mafi lalata. An ma ambace su a cikin Littafi Mai Tsarki. Wani masararre daga aljanu ya ce, "Zan kawo maka shi, kujerar, kafin ka tashi daga wurin zama." An halicce su da ƙarfi mai ban mamaki kuma suna iya ƙetare nisa mai yawa cikin ƙiftawar ido. Sukan cutar da mutane ta hanyar sihiri da boka. Suna danniya a kan zuciya kuma suna yin sautuka masu tsoratarwa a cikin gidaje, kuma suna iya ja mutum zuwa ga hauka. Ashayatiyin, shaiɗanu. Waɗannan su ne aljanu da ke batar da mutane kuma suna kiran su zuwa ga sharri. Su ne rukuni mafi mugunta kuma mafi wayo a cikin aljanu. Suna da manufa ɗaya kawai: nisantar da mutane daga hanya madaidaiciya. Sukan raɗa da rikitar da zuciya, kuma suna sa zunubai su zama masu jan hankali. Suna tasiri a kan matasa, mata, da masu raunin zuciya cikin sauƙi. Sukan ƙara sha'awar ɗan adam kuma suna bayar da uzurai don zunubai da ƙirƙirar ra'ayoyi na ƙarya. Yana da wahala sosai ga ɗan adam ya yi jayayya da su kuma ya yi nasara a kansu. Da zarar wani ya fara sauraron irin wannan aljani, zai iya ja shi har zuwa ga kafirci. Bayan kowane zunubi, sukan yi ƙoƙari su sa ya zama ƙarami kuma marar mahimmanci.
Sukan jinkirta tuba da neman gafara kuma su sa mutane su zama masu dogara ga jin daɗi da annashuwa. Kowane mutum yana da ɗaya tare da shi wanda ke ƙoƙarin zama rukuni na uku, na huɗu, da na biyar. Suna zama kusa da mutum a kullum, kuma a lokuta na musamman, suna gabatar da rahoto ga manyan shaiɗanu game da mutumin da suke tare da shi. Algilan, gagarumar aljanu. Waɗannan aljanu suna bayyana a wuraren da babu kowa da kuma dazukan duhu. Sukan katse hanya, su bayyana a cikin siffofi daban-daban, kuma su sa mutane su ɓata hanyarsu. Wani lokaci sukan damu matafiya kuma galibi sukan bayyana a siffar dabba ko kuma wani lokaci a matsayin kyakkyawar mace. An ce sukan manne wa waɗanda ke tafiya su kaɗai. Suna da haɗari. Wasu daga cikinsu suna zaune a maƙabarta har ma suna cin naman mutum. Bai kamata a yi tafiya kaɗai da daddare ba ko kuma a je wuraren da babu kowa bayan duhu ya yi. Alhim, ƙananan aljanu. Waɗannan aljanu ne ƙanana kuma marasa ƙarfi, amma galibi suna bayyana a cikin gidaje. Sukan zo kusa da yara yawanci. Suna iya ɗaukar siffar dabbobi kuma su haifar da tsoro, amma yawanci ba sa haifar da babbar illa. Wani lokaci sukan iya shiga jikin mutum, musamman yara da matasa waɗanda ba sa sallah da kuma mata a lokacin al'ada. Idan aka yi zargin kasancewar irin wannan aljanin, ya kamata a karanta Alƙur'ani a gidan kuma a kasance cikin tsarki, alwala, a yi barci cikin tsarki, da kuma karanta addu'o'in kariya da aka ambata a baya. Rabe-raben aljanu da halin kirki. Ba dukan aljanu ba ne shaiɗanu. Akwai ƙananan al'ummomi na musulmi a cikinsu, kuma an ce wasu suna bin wasu addinai kamar Kiristanci da Yahudanci. Idan aka kwatanta su da al'afarit, masararrun aljanu, waɗanda ke bin Iblis kuma suke yi masa hidima. Adadin aljanu masu imani ƙanana ne sosai. A cikin wani hadisi da aka ruwaito a cikin Al-Tabarani, Annabi, SAW, ya raba aljanu zuwa rukuni uku. Rukuni ɗaya yana da fuka-fukai, wings, suna tashi a sararin samaniya. Rukuni ɗaya macizai ne da kunama. Rukuni ɗaya suna zama, settle, kuma suna ƙaura, travel. Mu'ujizar sallah da karatun Alƙur'ani. Zainul Abidin, wato Abdullahi ɗan Mas'ud, ya ruwaito cewa Annabi, SAW, ya tambaye ni cewa, Allah ya umarce ni da in karanta Alƙur'ani ga aljanu. To wa zai raka ni? Sai na ce, ni zan raka ka, ya manzon Allah. Sai muka tafi a Ji'ad, sai Annabi ya zane wata layi, line, a ƙasa ya ce, kada ka wuce shi. Sai wasu halittu suka taru a kusa da shi kamar ƙananan raƙuma, suna kiran buga ganguna, drumming. Sun kewaye shi har na daina ganinsa, yayin da yake karanta Alƙur'ani. Muryarsa ta yi ƙarfi, kuma suka manna, stuck, a ƙasa. Lokacin da ya dawo, ya ce, waɗannan aljanu ne waɗanda suka zo don sauraron Alƙur'ani. Daga nan sai suka koma ga mutanensu suna faɗakarwa. Wannan Imam Tirmidhi ya ruwaito shi kuma Al-Albani ya inganta shi. Aljanu da ikon halitta. Ɗaya daga cikin mu'ujizai mafi girma da suka faru da aljanu shine labarin kawo kursiyin Balƙis, sarautar Balƙis. An ambaci wannan labarin a cikin Suratu Al-Naml, Surar Tururuwa. Al-Ifrit, matsararren aljani, daga aljanu ya ce, zan kawo maka shi kafin ka tashi daga matsayinka, kuma ni mai ƙarfi ne a kansa, mai aminci. Sai wanda yake da ilimi daga littafin ya ce, zan kawo maka shi kafin idonka ya koma gare ka, wato cikin ƙiftawar ido. Sai Suleiman ya ga kursiyin ya daidaita a gabansa, sai ya ce, wannan daga falalar Ubangijina ne, Duba ta fannin kimiyyar zamani daga hangen nesa na ilmin physics na zamani, modern physics. Wannan tarihi yana buɗe damammaki masu ban sha'awa a cikin duniyar kayan abu. Gudun haske, speed of light, ana ɗauka a matsayin iyakar gudu mafi girma bisa ga ka'idar Einstein, Einstein Theory of Relativity. Amma fasalin aljanu yana sa mu yi tunanin cewa ba su ƙarƙashin iyakokin jiki iri ɗaya da mutane. Kasancewar an halicce su daga wuta marar hayaƙi ya dace da tunanin cewa su halittu ne masu ƙarfi, energy beings. Irin waɗannan halittu ba za su iya samun nauyi ba, mass, a ma'anar gargajiya. Kuma za su iya zama masu ikon wuce iyakokin da theory of relativity ta sanya. Idan aljanu halittu ne masu ƙarfi ko kamar plasma, suna iya motsi a cikin sararin samaniya inda dokokin quantum ko relativity ke aiki ta wata hanya daban da duniyarmu ta jiki. Wannan na iya sa su yi tafiya nan take ta nisan wurare ba tare da dogara ga motsi na inji ba. Sararin samaniya da aikin Annabi Muhammad, SAW, a cikin falalan sammai. Akwai hanyoyi ɓoyayyu marasa adadi. Littafi mai tsarki ya ce, kuma da sama mai ƙayatarwa. Wannan ya bayyana cewa sammai ba hargitsi ba ne, amma an saƙa su cikin hanyoyi da cibiyoyi, networks. Wasu daga cikin waɗannan hanyoyin suna kaiwa ga wasu sammai, yayin da wasu ke dawowa zuwa duniya. An aiko Annabi Muhammad, SAW, ba kawai ga mutane ba, har ma ga aljanu. Kamar yadda Ibn Taymiyyah ya tabbatar, wannan gaskiya ce da sahabbai da waɗanda suka bi tafarkinsu suka karɓa. Alƙur'ani ya kuma bayyana wannan gaba ɗaya ta hanyar ƙalubalantar duka mutane da aljanu. Ka ce, idan mutane da aljanu suka taru akan su kawo misalin wannan Alƙur'ani, ba za su taɓa kawo misalinsa ba. Ko da kuwa wasunsu zai taimaki wasu. Abincin aljanu da kare kai a cikin Sahihi Al-Bukhari. Usmanu Junailu, wato Abu Huraira, ya ruwaito cewa Annabi, SAW, ya ce, wata tawaga ta aljanun Nasibin daga Yaman suka zo mini, aljanu nagari ne su, suka roƙe ni tanadi, provision, sai na roƙi Allah a gare su cewa ba za su taɓa wucewa ta kashin dabba ko ƙashi ba, face sun ga abinci a kansa. Sulemanu Kabiru, wato Abdullahi ɗan Umar, ya ruwaito cewa Allah ya raba halittu zuwa kashi 10, 10, kashi 9, 9 na mala'iku ne, kashi 1, 1 kuma na ragowar halittu ne. Ya raba mala'iku zuwa kashi 10, kashi 9 suna yi wa Allah tasbihi, kashi 1 kuma na saƙonni, messages, ne. Ya raba ragowar halittu zuwa kashi 10, kashi 9 na aljanu ne, kashi 1 na mutane ne. Kuma ya raba mutane zuwa kashi 10, kashi 9 na Yajuju da Majuju ne, kashi 1 na ragowar mutane ne. Annabi, SAW, ya ce, idan ɗayanku zai ci abinci, to ya ci da hannun damarsa, kuma idan zai sha, to ya sha da hannun damarsa, domin Shaiɗan yana ci da hannun hagunsa kuma yana sha da hannun hagunsa. Ya kuma ce, idan mutum ya shiga gidansa, ya ambaci Allah yayin shigarsa da kuma lokacin abincinsa, Shaiɗan zai ce, ba ku da masauki, kuma ba ku da abincin dare. Idan ya shiga bai ambaci Allah ba yayin shigarsa, Shaiɗan zai ce, kun sami masauki. Idan bai ambaci Allah ba yayin abincinsa, Shaiɗan zai ce, kun sami masauki da abincin dare. Waɗannan ruwayoyin sun nuna cewa aljanu suna ci kuma suna sha kamar mutane. Abincin da aka ci ba tare da ambaton sunan Allah ba ya zama rabo ga shaiɗanu. Aljanu suna yin aure kuma suna da rayuwar iyali kamar mutane.
Ambaton Allah yana kare mutane da gidajensu daga shaiɗanu. Annabi Muhammad SAW ya ƙyale aljanu masu imani su ci ƙasusuwan dabbobin da aka yanka da sunan Allah, amma ya hana su cin naman dabbobin da aka yanka ba tare da ambaton sunan Allah ba. Domin irin wannan abincin ya zama abin ciyarwa ga aljanu kafirai da shaiɗanu. Amirul Amin da rushe gunkin Al-Uzza. Annabi Muhammad SAW ya ba da umarnin a lalata gumaka, idols, sau da yawa. Lokacin da aka buɗe Makka, an aiki Amirul Amin, wato Khalid ɗan Walid, zuwa wani wuri da ake kira Nahila. A wurin ne gunkin Al-Uzza yake tsaye, wanda ƙabilun Qurayshawa da Kinana suka bauta masa. Amirul Amin ya jagoranci wasu ma'aikatan dawakai, cavalry, ya tafi ya rushe gunkin. Lokacin da ya dawo, Annabi SAW ya tambaye shi, "Shin ka ga wani abu daban a wurin?" Amirul Amin ya ce, "A'a." Sai Annabi ya sanar da shi cewa gunkin bai lalace da gaske ba, kuma dole ne ya koma ya kammala aikin. Sai Amirul Amin ya sake komawa Nahila. Wannan karon, ya ga wani gunkin daban. Kuma a lokacin ne wata baƙuwar halitta ta bayyana, mace Ba'abahiya, Abyssinian woman, mai gashin kai cike da datti, matted hair. Sai ya buga ta ƙarshen Al-Uzza da asalin shaiɗan. Amirul Amin, wato Khalid ɗan Walid, ya yanke ta gida biyu da takobinsa. A cewar Malam Safi'ur Rahman Al-Mubarakfuri, lokacin da Amirul Amin ya sanar da Annabi SAW game da wannan, sai Annabi ya ce aikin ya cika, kuma wannan baƙar matar ita ce ainihin Al-Uzza. Jabir Ahmad, wato Ibn Abbas, ya ce, Al-Uzza wata shaiɗaniya ce mace. Wannan ya bayyana ƙarara alaƙa tsakanin shaiɗanu da gumaka. An kuma ruwaito cewa mutane ya kamata su yi taka-tsantsan game da barin ɗakuna babu kowa. Idan aka bar ɗaki babu kowa, shaiɗanu na iya cika shi. Wannan gargaɗin ya fito ne daga wani hadisi a cikin Sahihi Muslim, inda Annabi SAW ya ce, "Gida na farko na mutum ne, na biyu na matarsa, na uku na baƙo ne, na huɗu kuma na shaiɗan ne." Matsayin Iblis a Musulunci. Iblis a zahiri aljani ne ba mala'ika ba. Wasu ayoyi na nuna cewa ya kasance a mataki mai girma tare da mala'iku. Amma a wata ayar kuma an bayyana shi aljani ne. Labarai sun ce Iblis shi ne jagoran sojojin aljanu kuma ya yi yaƙi don Allah a kan maƙiyansa. Amma lokacin da Allah ya halicci Adam kuma ya umarci mala'iku su yi masa sujada, sai Iblis ya yi girman kai kuma ya ƙi. Wannan shi ne lokacin tawayen da aka tsine masa kuma ya zama sananne da Shaiɗan, jagoran miyagun aljanu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Kuma lokacin da muka ce wa mala'iku, ku yi sujada ga Adam, sai suka yi sujada, sai dai Iblis ya kasance daga cikin aljanu, don haka ya saɓa umarnin Ubangijinsa." A Musulunci, Iblis ba kamar yadda yake a addinin Kirista ba, shi ba abokin adawar Allah ba ne ko daidai da Allah a matsayin uban duhu. Shi jagoran aljanu miyagu ne kawai waɗanda ke batar da mutane. Aljanu a fannin kimiyya. An halicci aljanu daga abin da muke kira ƙarfi, energy. Su sashi ne na tsarin da masana ilmin physics ke kira makamashi, energy spectrum. Ana iya ganin wannan har a cikin shirye-shiryen bidiyo da masu binciken fatalwa, ghost researchers, marasa musulmi suke yi. Ko da ba su da masaniya game da Alƙur'ani da Sunna, idan sun shiga wasu gidaje, sukan gano ma'aunin da ba a saba gani ba a kan na'urorin lantarki, electromagnetic devices. Idan aka dubi Alƙur'ani da Sunna, siffofin aljanu, kamar rashin samun tsayayyen siffa, Motsi da gudu kusan na haske, da wucewa ta cikin bango, suna kama sosai da makamashi. Taguwar rediyo, radio waves, da siginar intanet, waya su ma suna wucewa ta cikin bango. Kuma walƙiya, lightning, ba komai ba ne illa wani nau'i na makamashi. A zamanin yau, kamarori da yawa a faɗin duniya suna ɗaukar hoton wasu haske marasa bayani, unexplained lights. Wannan lamari ne sananne da ake yawan gani a YouTube har ma a labaran gida. Baƙon haske an gani akan wannan gidan abinci. Idan ka dube su, me ka gani? Yawanci ƙwallon haske ne da ke shawagi a nan da can, suna tsayawa, suna motsi, sannan suna ɓacewa. Kyamarar a zahiri tana ɗaukar wani nau'i na makamashin haske, energy spectrum. Mu mutane muna tambaya, menene wannan? Amma a zahiri, yana iya zama wani aljani kawai yana wucewa bai san cewa ana ɗaukar hotonsa ba. Gaskiyar fatalwa da maye gurbi. A nan mun iso wata muhimmanciyar ma'ana, musamman ga matasa. Ba mu yarda da fatalwa ba, ghosts, ba mu yarda da fatalwar mutane ba. Ba mu yarda cewa rayukan matattu suna dawowa don damun masu rai ba. To, menene waɗannan siffofi na matattu da ake gani a zaman tuntuɓar ruhi, spiritual seances, ko kuma a kusa da boka? Dukkansu aljanu ne. Ainihin ran ɗan adam baya dawowa wannan duniya da zarar ya tafi. Aljanu kawai suna yin kamar su ne matattu don ruɗin mutane. Daga tarihin rayuwar Annabi, Sera, mun kuma sani cewa aljanu suna iya bayyana a siffar ɗan adam. Suna mu'amala da mutane, kuma wani lokaci ma waɗancan mutanen ba su san cewa aljani ne ba. Abubuwa da yawa a cikin tarihin Annabi sun nuna haka. Misali, a daren da aka yi yunƙurin kashe Annabi, SAW, shugabannin Qurayshawa sun taru don yanke shawarar kashe shi. Sai aka ƙwanƙwasa ƙofa, kuma wani tsoho ya shigo, yana bayyana a matsayin shugaban wata ƙabila ta Arewa. Sun ɗauka babban dattijo ne mai daraja, amma a zahiri Iblis ne. Ya ba su shirin, me zai hana kowane ƙabila ya turo mutum ɗaya don su kai hari lokaci guda? A lokacin, ba za a zargi ƙabila ɗaya ba. Shirin na daren hijira na iya zama kai tsaye daga Iblis da ya cire kansa a matsayin tsoho yana ba su wannan tunanin. Shaiɗan a yaƙe-yaƙe da kariya a yaƙin Badar. Allah ya bayyana mana sarai cewa Iblis ya zo a siffar Suraƙa ɗan Malik don ƙarfafa su. Hadisai da Alƙur'ani sun nuna wannan. Akwai ƙiyayya tsakanin ƙabilan Suraƙa da Ƙuraishawa. Ƙuraishawa sun yi tunanin cewa idan suka kai wa Musulmai hari, Suraƙa zai kare Makka. Iblis wanda ya canza siffarsa a matsayin Suraƙa ya gaya musu, ku ci gaba, za ku yi nasara. Ni abokinku ne. Amma a ranar Badar, lokacin da Suraƙa, ainihin Iblis, ya ga manzon Allah, sai ya cika da tsoro ya gudu. Abu Jahal har ya ture shi, Iblis. Alƙur'ani ya bayyana wannan yanayin. Labarin Annabi Suleiman tare da aljanu mai ban sha'awa ne sosai. A cikin Alƙur'ani, Allah ya ce, kuma muka hore wa Suleiman daga cikin aljanu waɗanda ke aiki a gabansa da izinin Ubangijinsa. Kuma duk wanda ya karkace daga cikinsu daga umarninmu, za mu ɗanɗana masa azabar sa'ir. Suna yi masa abin da ya ke so na masallatai da mutum-mutumi da kwanukan abinci kamar tafkuna da kuma tukwane waɗanda ba za su motsu ba. Ku yi aiki, ya iyalan Dawud, da godiya, kuma ƙalilan ne daga cikin bayina masu godiya. Neman tsari daga shaiɗanu don kare kai daga shaiɗanun aljanu, ya kamata a fara da basmala a koda yaushe. Riƙe zuciya da rai ta hanyar addu'o'i da zikiri, ambaton Allah, da kuma neman tsarin Allah.
Don fuskantar waɗannan aljanu shaiɗanun, dole ne mu fara da basmala koyaushe. Mu rayar da zukatanmu ta hanyar addu'a da zikiri, kuma mu nemi mafakar Allah. Idan akwai zargin wannan nau'in aljani, ya kamata a karanta Alƙur'ani a gidan, a kasance da alwala, tsarki. A yi barci da alwala, kuma a karanta addu'o'in kariya da aka ambata a baya. Wani mutum ya zo wurin Annabi, SAW, yana koke cewa ɗan uwansa yana shan wahala. Annabi ya tambayi dalilin, sai aka sanar da shi cewa harin aljani ne. Sai Annabi ya karanta ayoyi 5 na farko na Suratul Baƙara, da Suratul Ikhlas, da wasu ayoyi. Mutumin nan da nan ya warke. Amirul Amin ya ce, na zo wurin Annabi, SAW, na sanar da shi cewa wani aljani yana damuna. Sai Annabi ya ce mini, ka ce, na nemi tsari da kalmomin Allah cikakku daga sharrin kowane aljani da ke damuna da alheri ko da sharri. Kuma daga sharrin kowace dabba a duniya da abin da ke fitowa daga cikinta da abin da ke shiga cikinta, da abin da ke hawa sama da abin da ke sauka daga gare ta, da abin da ke gabato da ni sai dai wanda ya zo da alheri. Sannan ya ce mini, ka karanta addu'ar Annabi Yunusa. Na karanta shi, kuma na warke daga rashin lafiya. Wannan hadisi ne Imam Ahmad ya ruwaito shi kuma Al-Albani ya inganta shi. Kammalawa Alƙur'ani ya ambata cewa maƙiyan Annabi Muhammad, SAW, sun zarge shi da cewa yana ƙarƙashin tasirin sihiri ko aljanu. A waccan al'adar, kalmomi masu ƙarfi da karatun ruhi ana yawan haɗa su da aljanu. Duniyar aljanu gaskiya ce, mai sarƙaƙiya da ke zama tare da mu a wannan rayuwa, amma a cikin wata masarar daban. Su halittu ne masu nauyi kamar mu. Akwai mumini mai kyau a cikinsu da kuma kafiri marar amfani wanda ya ƙi biyayya ga Allah. Ƙarfin imani da tsaro. Wasu daga cikin aljanu sun yi aiki da shaiɗan kuma sun ƙare rayuwarsu a cikin bin Allah da yi masa biyayya, yayin da wasu suka faɗa cikin hanyoyin ɓata da ruɗi. Mumini na gaskiya baya tsoron aljanu domin ya san da yaƙini cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine mai kiyayewa, guardian, da mai karewa, protector, kuma shi mai ikon kowanne abu ne. Ta hanyar zikiri, ambaton Allah, addu'a, da karatun Alƙur'ani, musulmi yana kare kansa, gidansa, da iyalansa daga dukan sharri da cuta. Kamar yadda Annabi, SAW, masoyi ya ce, duk wani bawa da ya faɗi a kowace safiya da kowace maraice, Bismillahillazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'u alim, da sunan Allah, wanda ba wani abu da zai iya cutarwa tare da sunansa, a ƙasa ko a sama, kuma shi mai ji ne, mai ilimi, sau uku, to ba wani abu da zai cutar da shi. Wannan Ahmad bin Dawud ya ruwaito shi, Tirmizi kuma ya inganta shi, sannan Albani ya inganta shi. Tsarin ibada a matsayin garkuwa: ku karanta Ayatul Kursiyu yayin da za ku yi barci, da kuma surori uku na kariya, Al-Ikhlas, Al-Falaq, da Annas, a safiya da maraice, kuma ku yi riƙo da addu'o'i da zikirorin da aka sani. Ku tuna cewa aljanu ba su da ikon cutar da kowa ko amfanar da kowa, sai da izinin Allah da ƙaddararsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin littafinsa mai hikima, kuma idan wani shubuha daga shaiɗan ya dame ka, to ka nemi tsari da Allah. Lalle shi mai ji ne, masani. Suratu Al-A'raf, aya ta 200. Don haka, mu kare kanmu da kalmomin Allah da sunnar manzansa, kuma mu sani cewa babu mai cutarwa ko mai amfanarwa sai Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, shi ya ishe shi. Lalle Allah mai aiwatar da umarninsa ne. Allah ya sanya ƙaddara ga kowane abu, kuma Allah ne mafi sani, Kira ga addu'a ta ƙarshe: ku tuna koyaushe cewa Allah yana tare da ku a kowane lokaci. Kuma sunansa mai girma shine katanga mai ƙarfi, Impenetrable Fortress, kuma kalmominsa masu daraja su ne haske da ke korar kowane duhu. Don haka, ku ce, La ilaha illallahu, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku, wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, mulki nasa ne, kuma godiya nasa ne, kuma shi mai ikon kowane abu ne. Kuma ku nemi tsari da Allah daga dukan sharri, kuma ku nemi taimakonsa da nasara a dukan al'amuranku. Ya Allah, ka kiyaye mu da kiyayewarka, ka tsare mu da kulawarka, kuma ka tsare mu daga redin shaiɗanu da dukan mugunta da cuta. Ya Allah, ka sanya Alƙur'ani mai girma ya zama haske ga zukatanmu, da waraka ga abin da ke cikin ƙirjinmu, da hujja a gare mu ba a kanmu ba. Amin. Ya Ubangijin talikai, Allah ya yi salati, da aminci, da albarka a kan Annabinmu Muhammad, da iyalansa, da sahabbansa duka.